Allah ya ce kuma baka ga yadda Allah ya yi da Fir'auna mai turaka ba? Waɗansu malamai suka ce al'auta jam'i ne na watat. Idan mulki ya kai, ya yi ƙarfi, ya isa za a bi ta kan kowa, to sai a mishi wannan taken. Waɗansu malamai suka ce wa Fir'auna dil autad, ma'ana turaka da aka yi domin azabtar da duk wanda ya saba ma abin da Fir'auna ke kai. A wajen mulki na zalunci, mulki na kama karya, ba wani mai mulkin da za a yi da zaluncinsa zai kai mulkin Fir'auna. Yanzu cikin tilawa da an mai ya ɗauko kisan Fir'auna. Walaƙad najjaina.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Allah ya ce walaƙad najjaina bani Isra'ila min al'azabil muhin. Haƙiƙa mun ceci banu Isra'ila. Allah ya ce daga wata azaba ta walaƙanci. Sai ce min Fir'auna, daga hannun Fir'auna. Wato ka dubi dukkan wadda aka kuɓutar da shi daga Fir'auna, Allah sai ce mun cece shi, domin shi ba wadda ya isa yi gaba da gaba da shi. Innahu kana aliyan minal musrifin. Allah ya ce Fir'auna ya kai ya kawo cikin masu barna. Maɓarnata, in ana neman maɓarnaci, Allah ya ce to Fir'auna yana gaba gaba. Fir'auna ya yi mulki a Misra tun kan a haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Har aka haifi Annabi Musa, har aka manzantar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Manzancin fa sai annabi ya kai shekara 40 ake rantsar da shi. To ka duba tun kan a haifi Annabi Musa, domin daga cikin jawabin da mutanen Annabi Musa suka mishi, uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Suka ce uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, an cutar da mu, suna gaya ma Annabi Musa tun kan ka zo. Domin tun lokacin da yayi hasashen za a samu juyin juya hali a gwamnatinsa, ya ɗauki mataki akan banu Isra'il, inda ya sa a dinga yanka ‘ya'ya maza na banu Isra'il saboda kar a samu wadda wannan damar za ta zo a hannunsa. Har aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya tsare shi. Saboda ƙwarewa irin na Allah, sai ya ɗauki Annabi Musa ya ba wa Fir'auna renonsa. Eh, wallahu khairul makirina kenan. Eh, haka ne. Duk ka gama zaluncinka, duk ka gama zaluncinka, ka gama taka kowa, yaron da kare na a siyasa shi zai zo ya ga bayanka. Haka ne. Ba ta inda Allah ba zai bullo maka ba. Haka ne. Idan ɗan wani zai ma laifi ka sa a je a kule shi, sai ya baka ciwon kan da ɗanka, baƙin cikinka a duniya duka kai ɗanka ne yake baka. Shi ma da ka kai shi police station na ja rufe shi. To shi yasa shi Allah baka da wata dabara, baka da wata dabara in ba ka mai da'a ka nemi taimakonsa. Sai aka bashi renon Annabi Musa. Ana can ana neman kariya daga waje, wadda zai yaƙe shin yana gidansa. Sai da ya ƙosa. Eh, sai da ya ƙosa. Domin ai kafin ya fita ma sai da ya mishi 1-0 tukunna.
Ya fita ya tafi kafin Allah ya dawo da Annabi Musa Misira ya kuma manzantar da shi. Kaga rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shekara 40 da ya yi kafin ya zama manzo, kaga wannan kujerar mulki ai Fir'auna ya ɗana. To tun kan a haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake kan kujeran, har aka yi wannan fafatawar har zuwa ƙarshen Fir'auna da Allah ya halakar da shi a cikin ruwa. Babu irin abin da Fir'auna bai yi ba. Yakan sa a shiga anguwa, anguwar kawai a ware maza a kashe, a bar mata. Akan iya ɗiban mata na Banu Isra'il a raba su bayi, shine an abatta Bani Isra'il. Wato yana daga cikin riba na alkhairi da zaka riska a rayuwa shine ka zam ahali na Alkur'ani, ka zama ma'abucin Alkur'ani. Ana riskan alkhairan Alkur'ani ta hanyar karanta Alkur'ani da natsuwa wajen sauraron Alkur'ani da tadabburi, ma'ana lura da saƙo da Alkur'ani ke ɗauke da shi. Maganganu ne na Ubangiji da ya yi su daki-daki domin a shirya da bai. Duk wani yunƙuri da mai mulki zai yi a matsayin sana'ar zalimi, bai isa ya yi yunƙuri irin yunƙurin Fir'auna ba, bai isa yi ba. Gwamnati ce da aka ba ta dukiya mai ƙarfi wadda wata gwamnatin ba za ta tinkare ta ba, balle wani farar hula. Shi yasa da Allah ya kashe Fir'auna yake cewa kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin.
وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Gwamnati ce kuma ba talakar gwamnati ba. Kam taraku min jannatin wa uyun. Allah ya ce yo nawa nawa su Fir'auna suka mutu suka bari, min jannatin gonaki, wa uyun koramai, wa zuru'in shuke-shuke, wa makamin karim da mukamai na daraja da alfarma. Ya taɓa cikin jawabinsa yake cewa alaysa li mulku Misra.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Wanada Fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi, ya ce alaysa li mulku Misra, ya ce musu mulkin Misra ba a hannuna yake ba. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan tekuna da koguna da iko na Misra ba a ƙasan kafa na yake ba. Afala tubsirun, ya ce ku ba kwa gani ne?